Matar Allah, minti ɗaya mana.
Lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau, baby. Ya gida, ya rana?
Eh, lafiya alhamdulillah, ya su.
Wallahi alhamdulillah. Da yake baby, kin san da yake mu ɗin 'yan wash ne.
Okay.
Allah, mu 'yan cire aiki ne, to duk inda muka duba muka ga location ya fita, to muna tsaya mu cire aiki. Kin ga mu dan samu na aiki na post, to da yake ga wancan gidan ba na ga gidan ya ɗan fita, ya ɗan sha gate.
Gidan mutanen?
To baby, kuma alfarma ita kuma alfarma laifi ne dan ka ci alfarma ba baby. Yanzu Allah mu dan ƙara sake ciran aiki tunda na ga ba wanda ya kamata.
Yanzu duk layin nan baka ga mai cire maka aiki ba sai ni.
Baby, ban gani bane, amma ki haƙuri dai minti ɗaya biyu dan kika cire mun aikin ga ke ma zaki ci albarkaci. In ne post na Instagram, mata suka ringa bi na, suna min like, suna ga ai akwai kusa. To shikenan, ko ba ka ba baby? Shikenan. Ina ganin gidan nan zai cire aiki. Yawwa babe, ga wayan nan ki dan cire mun magani.
Okay. Kar ka damu.
Amma wannan fearless ɗin na fi
Kar ka damu, fashion ne. To ka ɗan canza style mana. Yauwa, ai na fi so ka fito sosai. To yanzu ka gane? Ka ɗan juya baya, akwai wani sabon style da ya ɗan fito, za ka ɗan yi fa sosai, za ka ɗagu fa.
Babe, wallahi kin burge ni. Kin san me yasa? Ina son wanda zai ga kawo wani concept da na kirkiro abin da zai
Za ka yi fa sosai fa. Ai ni fa na gaya maka. Ka fasaitu fa, ka tsaya.
Ki ɗauka ita da style ɗin. Wannan baby, kafa bayana sai kan yi. Baby, hi baby, na ji na magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Let's go!
Fa asabatun musibati, la ilaha illa anta subhanaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yanzu yarinyar ina ganin ta kamar ta kirki. Yanzu haka za ta mu?
Ah, ya dai?
Eh, aka yi mutumina.
Ya nan ka zagon ya ƙasa kamar wani wanda aka yi mutuwa. Lafiya ne?
To ba da mun mutuwar, ban san mutuwar aka mun ba.
To me fara ka?
Yanzu wata yarinya na je na aro wayar MD. Ya ta zo tana cire min hoto a wajen nan, kawai daga cewa ta cire min hoto ta ce min in je bayana ta min wani sabon style. Kawai daga jiya bayana ne neme ta rasa, ta gudu da wayan nan.
Subhanallah. Subhanallah. To kai yanzu ya za a kenan?
Lokacin da na aro wayan nan baka san ma wani irin bala'i muka yi da shi ba.
Wai bi.
Malam MD, Malam MD.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, Malam MD. Ai ina nan ina ta jiran ka tun ɗazu wallahi.
Me ya faru?
Wallahi Malam MD, dan abun nan dai da aka dan saba ne mu dan je a cire mana aiki. To yau kuma sai na ga wani location daga can nesa. To amma ina ganin gaskiya ba lallai ka je ka cire mun aikin ba. To shi da nake so wai ka dan ban aron wayar wai in je ni in cire aikin da kaina.
Wai ke bi, ka san bana ba da aron wayata. Amma dai zan iya bi ka in ji duk inda kake so a cire ma hotunan nan.
Na sani, to amma ina ganin wajen yayi nisa ne, zuwan kaɗan zai iya wahala ne, to shi ya saka. Amma mun Malam MD, duk iskan garin nan muya za su haka za su dan musu tsaya da
Na san yadda abubuwan suke faruwa yanzu, kwacen wayan nan yayi yawa.
Wai me ma zai faru? Ba fa abin da zai faru.
A'a, ni abin da nake ji ma, kar ka je a ƙwace man waya. Na cire kuɗi masu ciwo, ₦150,000 na sai wannan wayar. Ka je a ƙwace man waya kuma a zo ana wallahi tallahi. Dan ba yarda zan yi ba, idan hakan ta faru za ka biya ni wayar.
Ba ma abin da zai faru.
To shi kenan, ba damuwa.
Allah MD. Yawwa, ki din ma ki.
8553.
Okay, yawwa.
Eh, to shi.
Bari in je din to.
To amma baka ji ba, zo. Ina ƙara tuna ma abin da na gaya maka anan. Kada ka je ka tafi da wayata a zo a samu matsala, ɓarayi su sace man waya. Ba zan yarda ba, dan sai dai hukuma ta raba mu. Sai ka biya ni wayata. Ga waya nan na baka.
Malam MD, ba fa abin da zai faru fa, mu fa mu ne iskan garin nan, mu akwai wanda zai mana wani zarra ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya abokina, sai dai in ce ma Allah jikanka.
Yanzu dan Allah dan Annabi, me kake ganin, me wata mafita za a yi? Daga cewa mai mafita?